Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Labarin Zuciya, a ci gaba da karanto muku littafin nan ne na Gidan Aure Na, wanda Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul ta rubuta. Sunana Zainab Alkali Yar Baba da zan ci gaba da karanto muku ganin tashar Trust Radio. Idan ba manta ba, a shirin da ya gaba mun kwana ne yayin da ita mariƙiyan Alawiya take tambayar tashin washi kafin aure da kuma yi masa kalaman batsa. Yanzu mu tashi ne daga inda muka tsaya. Ai to yanzu kin ga riƙewa yanzu tabbas suna riƙe mutum ma miji ne kawai za su riƙe maka. Ko ya aure ki sai kin ci ba ko kaɗan ba. Ai in ka biye ma aminan zamani to lallai kana tare da wahala. Nan ta tashi cikin fushi ta batta tana kuka. Shikenan na rasa Affan, zuciyarta tana mata haka. Wani sabon kuka ta saki, ƙarshe ta tashi ta shige ɗakin ummanta ta. Bacci mai daɗi suka yi bayan sun natsuwa da rabansu da su same shi sun manta. Washe gari sun tashi cike da farin ciki tare da suka yi aikin kalaci, inda suka yi fanke mai daɗi, pancake da shayi, sai farfesun hanta da Afan ya dage ya musu. Bayan sun gama cin abinci ne ya kalli yaran ya ce, "Albishirinku, goro fari ko ja?" Ya sake faɗi yana shiɗewa, "Fari kalkal," kamar na cewar Afrin tana kaɗa hannayenta. "Ku bani albishir sai in faɗa muku." Nan suka tashi daga mai ɗauko biskit sai mai ɗauko ₦10 sai da ke makale a kunnenta ta ce, "An ce yana da tsada kuma ni sai shi kada." Baki ya saki yana ta yana lura da ita, ko zamanin da yake ɗaure musu fuska ta fi sauran nuna masa ƙauna. "Yawwa yar Abba, yanzu har na sauran duk na baki su," ya ce yana maida mata ɗan kunnenta. "Abba bai kawo wata sabuwar momi ba, sannan za mu je Yankari Game Reserve yawo nan da 'yan kwanaki." Ihun sai sa ba yanda ya iya sai dai yayi shiru. Nan suka fara rungume shi suna sumbatarsa a kumatu. Iye mata suna tsalle da rawa. Affan ce sai kumbura kumbura take, abban Amal ya zauna sai kallon mamaki yake. Sun kwana sun tashi lafiya tun da suka iso wajen cin abinci. Ya batsewa. Yara wasu uku hannu kafin ya ce su wuce sashen gwaggo. "Gimbiya, in laifi na yi ba gara ki faɗi ba, in kuma halin masu ciki ne ya motsa sai in ji," ya ce yana danne mata kafafun da ya lura kamar sun ɗan. "Na tuna lahira ne, don na san ku in ba kun kai mace can ba san ba kwa jin daɗi," ta ce tana ƙara turo bakinta. "Wayyo, mai autan gwaggwaye kuma yau?" ya ce yana langwabewa. In ban da zalunci a ba wani daɗin miji take ji ba, kuma wai zai yayi mu aure. "Haba, ka duba wannan mana," ta ce hawaye na zubo mata. Sakin baki yayi yana kallon ƙarfin hali. "Ai ko ni ne shi aure zan yi. Ke a aure fa baka hukunci da labarin gefe ɗaya. Shi yasa musulunci ya bada hanyoyin sulhu ratata kafin a gayyato wasu ciki. Kwarai Afan bai kyauta mata ba a wajaje da dama. Ni in kin ga nayi miki kallon da bai gamsar da ke ba, ina ce tambaya ta kike. Yanzu da na ga kina kumbura kumbure da na ƙyale ki sai ya zama laifi na miki. Hakan ba zai ƙara sa shedan ya shigo cikin mu ba." Mafarin rigimar shigowa da takalmi ne, shin wani hanya ta bi wajen faɗa masa ba ta so? Haka suka bari abin na ta ruruwa har ya kai su ga haka. Ba za mu ce ba ma faɗa ba, don har kwanaki muna yi ba magana kuma mu shirya kanmu akwai wanda ya sani. In ne kwalliya in ba kya so ba kya sa ni in canza kuma na yi, in ne kyau ma har wani girman kai kike sa ni. To tana haka? Kunya na daga cikin imani, amma Annabi ya ce duk ma'auratan da suka kalli junansu da sunan soyayya suna da lada. To ina ga wa'inda suke zancen da zai ƙara shakuwa tsakanin ma'aurata ai aikin lada ne. Idan nayi noma mai kyau baki san ki yaba ba. Haka in na ji daɗin noma ai nakan yaba ma gonar suna haka. Akwai saƙon da kika fara turo min farkon auren mu da har gobe ina jin daɗin sa kuma na kasa manta kalaman. Dan Allah akwai wata mace da za ta turo min hakan yayi tasiri a kaina bayan ina da sulodi guda a waya?
To Afaf bata san haka ba. In ya mata ba daidai ba ta yi masifa, shi zafin kai, ita tsaurin ido. Dan Allah, ta yaya soyayyarsu za ta yi yabanya mai kyau? Style ɗin nan kullum in ba wanda ta sani ba, wa zai mai in ba kilaki ba? Ba yabo, in an yaba ta ce kunya. Don Allah, in ke ce shi kika samu a waje, me zaki? In aka samu communication gap tsakanin ma'aurata, to an buɗe ƙofar bala'i. In ba a iya tauna kalamai ba wajen isar da sako, an maka laifi so da yawa sai ka koma mai laifin. Afan ya haɗu da wata yarinya ƙarama da ta yi nisa a wannan karatun. Ya ce kalamanta kan kashe masa kishinsa, in ba don tsoron Allah ba ai da tuni ya wuce wajen, shi yasa yake so ya aure ta. Da a ce yayi zina ai gara auren ko sarauniyar yaƙi. Kwala masa torpedo ta yi a kai sai ya shiru. Ai fab ba ta yi ba wallahi, ni wallahi ko makamin na ga ya rage aiki ai zan nemo abin gyara kaya na tab mallaki na kuma. Ni wallahi na ɗauka fa ta waye, ka san ba ma irin wannan hiran tsakaninmu. To ki sauke ki fara shirin ɗaura ta a network ko za mu ji shiru. Dariya suka yi hadda tafawa, haka suka ci gaba da hira har sai da lokacin walha yayi suka tashi don gabatar da shi. Hutun ƙarshen mako. Rayuwar gidan ya zama abin sha'awa ga su kansu ahalin gidan, haka su ma Umma da duk wanda ya shigo gidan ko ya ci karo da su. Allah ya muku albarka ya ci gaba da kare mana ku daga mugun ido. Haba ko kufa da kun wani mai da gida sansanin yaƙi, Umma ta ce da su yayin da suka je mata sallama za su je hutun ƙarshen mako Bauchi. Umma, ba za ki zo mu je ba? Abba ya ce za mu ga lion da su antelopes da elephant fa. Afirin ta ce, dariya Umma ta yi sannan ta ce, ai ba za ki ga dabbobin da na gani ba duk zuwan da muka yi lokacin abban ku na ƙarami. Yanzu dai na san an gyara wajen. Ginin ya tafi da zamani, in kin dawo kya bani labari. Ma sauraro, bar mu je mu kurɓi ruwa, muna dawowa nan ba da jimawa ba. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
To da labarkanmu da dawowa a ci gaba da karanto muku littafin nan na Gidan Aure Na. Kin taba zuwa ashe? Suka faɗi tare suna tsara ido. Sau takwas ma, bayan rasuwan kakanku ne muka daina zuwa, amma da ba ma yin hutu a gida, mu je wajen 'yan gayu, mu je ƙauye, ta ce tana dariya. Karkaɗa kansu suka yi cikin gamsuwa. Sun yi sallama da ita sun rabu suna masu kewan juna. Daga nan cikin Zaria suka shiga gidan Sheikh. Ta gaida iyayenta suka musu sallama suna fatan su dawo cikin aminci har suka tafi. Alhaji Awwal ya ce, ya shirye-shiryen bikin 'yan biyu, kin ji an tsaida rana ko? Eh baffa, ai da ɗan saura kuma insha Allahu ba zai gagara ba tunda yaran naka sun dafa nera, ta ce tana dariya. Shi kuma yaƙe yake yi, nan ta bar shi zuciyarsa na zafi. Tunda ya buɗe ido ya ga yayyinta sun samu aiki, Adam a Federal Inland Revenue yayin da Adnan ya samu aiki a Chevron, ya tada tsiyan dole auren gida za su yi, su kuma suka botsare akan duk suna da matan auren su. Nan ma wani ƙaramin rikici aka yi har sai da ƙannansa suka juya masa baya, ya sako har ya jagoranci neman auren da sa rana. A gajiye suka shigo gidan, nan ta ƙara tabbatar da komai a shirye yake don kada su yi mantuwa. Kallon Professor John Bull suka yi yayin da suke cin abinci, bayan nan suka kalli labaran duniya duk a tashar talabijin na tarayya wato NTA. Ko da aka gama yaran duk sun yi bacci. Affan ne ya ɗauke su zuwa makwancinsu ya tofe su da addu'ar bacci. Sannan ya rufe ƙofar ya juyo gare ta. Nan da wasu shekaru gidan nan zai mana kaɗan. Ban san me ya kai ni yin ɗakuna biyu ba, ya ce yana zama kusa da ita. Har ka tuna min da mama na Talatu ta Ƙwarbai. Matar ƙanin mijin Gwaggwa Asma'u, ta ce tana dariya, shi kuma ya kafe ta da idanu da dukkan hankalinsa a tare da shi. Ta san bai da katse ma mutum hanzari, hakan ya sa ta ci gaba. Ɗakuna biyu ke gare su. Sai suka raba, ita ta kwana cikin matan shi.
Shi kuma ya kwana da 'yan mazan. Kuma fa suna da fili, amma in yayi zancen ta da ɗaki sai ta kawo wata hidimar da tafi ƙarfin aljihunsa. Sun zauna haka ma kusan shekara ɗaya da rabi, sai ta fara kai ƙaran baya sauke mata haƙƙi. Kawai ji suka yi ta kai shi kotu, shi kuma ya ƙi zuwa, ya ce alƙali ya mata abin da take so. Don Allah ka ji fa, cikin 'yan matan zai yi ko ita za ta bi shi cikin mazan? Ai malamai na faɗin ko gaban jariri mai bacci kada a yi. Ta ƙarisa tana dariya. Girgiza kai yayi ya ce, kin san ku mata ko ke ƙirƙirar matsala a gidajen auren ku, daga baya ku ga an zalunce ku. Kuna da rauni amma kun ƙi ku yadda. Abu ɗaya namiji zai yi da sunan punishment ko kare kansa daga wani kaidin ku, kuma ina za a lakaɗa masa mugun miji. Ya ce yana jawo ta jikinsa. Tabbas kalamansa sun shige ta da wani siga daban wanda suke tattaunawa a kai. Sannan kuma a fan ɗazu tana ce mata, ke kika sani, in za ki gyara ki gyara, amma in kika bari wasu a waje ne za su nutsar miki da miji, to ki sani in ya cike huɗu kora ki zai ya ƙaro wacce tafi ki. Da ta ji ta lokacin ta ɗauka cikin kishi irin na Affan ne zancen bai sake ta ba, amma ga abin da mijinta ya ce kuma kamar sako yake bata. Cakulkulin da ya mata ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da take. Ga duniyar ki makale da ke, tunanin me kike yi kuma? Yanda ya ce din ne sai ya bata dariya. Wai ka san me? Ta ce sai Gimbiya ta faɗi. Sirri ne fa, in ya shige ka ban so ya fito, ya samu waje a zuciyarka ya zauna daram. Alkawari daram dam dam kamar na Mada a Kaduna, ya ce yana jan hancinta. La na fasa, wato in ya samu better place zai bar zuciyar kenan. Ta faɗi tana mai turo baki. Ya ilahi, ke ma kin san in ya shiga da jamlock kuma ke kaɗai ke buɗewa, faɗa min in ji yar bulaki na. Kai ma dai ka san black is beauty, kalar da kuɗi baya badawa, anya ma farin ka ba mix kuwa? Kada gaba kaɗan in ga fuskan mijina ya zama three colors. Mintsilinta yayi sai da ta yi ƙara. Zamburo baki ta yi ta ce, Allah taimaka. Da kana da ƙannai da ba ƙaramin yaya zalimu za a yi ba. Kawo kunne na faɗa maka. Dariya ya kwanto ta da kunnensa saitin bakinsa. I love you, ta faɗi iska na fita daga kowane harafi tare da gunna. Nan tsigar jikinsa suka tashi, wani ni'ima ya mamaye shi. Yana ganin tun da suka yi aure bai ji kalaman nan daga bakinta ba. Ashe haka yake da daɗi in ma'aurata suka ce suna son junansu. Ciccibanta yayi, bai tsaya ko ina ba sai ɗakin wanka, kasancewar ba su yi shirin kwanciya ba. Sai da ya wanke ta tas, ya sa mata kaya kamar jaririya, ya feshe ta da turare, sannan ya kwantar da ita ya lulluɓe. Kana ya je ya yi nashi wankan. Na gode Afi, ba ni da abin biyan ki. Allah ya sa ki zama shugaban mata na aljanna. I love you more than words can ever express. Shirya masa ta yi, nan ya kashe wutan lantarki. Karfe 8 suka tashi a mota kirar Toyota Venza, suka shige suka kama hanya. Tafiya suka yi awa 5.5, tafiyar kilomita 338, sannan suka shiga garin Bauchi. Nan suka ci abinci, suka ɗan siya abin riƙewa, sannan suka isa Yankari. Nan ma wani tafiyar awa 1 ne, dan sai da suka shafa kilomita 109. Tun daga gate suka siya tiket ɗin shiga. Daga gate ɗin ma nan suka ƙara wani tafiya, don kusan kilomita 45 ne daga gate zuwa ciki. Reception ya isa, ya biya kuɗin zuwan iyali, aka sada su da ɗakin kwana wanda tun daga waje yaran ke murna. Wannan ne hut ko? Ye, ki ce za mu kwana a hut. Abin da suke faɗi kenan suna murna. Watsa ruwa suka yi, sannan suka baje suka ci abinci. Sai da ciki ya cika sannan suka gabatar da sallar la'asar da ake bin su bashi. Bayan nan ne Afan ya ce su fito su zazzagaya. Ko me kuka gani kada ku yi gudu. Mahallin su kuka zo, sannan ko ƙwaro kada ku kashe, ya ce da su yayin da suke fitowa. Wiki Warm Spring suka je, nan suka ga ruwa, bai ƙarasa da su ciki ba, ganin turawa na wanka a ciki suna tsaye wani biri ya zo. Coke ɗin hannun Ahil ya amshe ya je saman gini yana buɗewa, nan suka tsare shi da kallo. Fitowarsu daga Wiki ne suka garzaya masallaci suka yi mangariba, sai da aka yi isha suka ga ana biki, har sun zo wucewa suka ji a cube Afaf Ahmad Adam. Nan fa Afaf ta waiga, senior su ce a Fedza, amma suna shiri sosai. Ba sauraro, gashi mun ɗauko karatu, sai dai lokacin da aka ɗebar wa shirin ya riga da ya kawo jiki, zan haka za mu kwana a nan, sai kuma a shiri na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu a ci gaban wannan littafi na Gidan Aure Na, wanda Safiya Jibrin Abubakar Ummu Abdul ta rubuta, ni kuma Zainab Alkali na karanto. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Trust Radio. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure.
Mata miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.